Da hadisi wajibi ne, farilla ce ainiya
نعم. إذا ما انفرد.
idan ya zamo gaba ɗaya a wajen ba wanda ya san hadisin sai shi.
نعم.
In ya zamo shi kaɗai ne ya san hadisi a wajen, to wajibi ne ya tsaya ya ba da hadisin.
نعم. فرض كفاية إذا تعدد.
Idan ku an samu waɗanda suka sani da dama, to a sannan ya zama farru kifaya a kansa ya tsaya ya ba da hadisi. Sannan ba farru aini ba ne, farru kifaya ne.
نعم.
To
ومن على الحديث تخليدا يخاف
wanda yake jin tsoron kada ya rikita hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama
بحرم
kamar dan tsufa, ya zamo ya tsufa, yana jin tsoron yanzu wani abu da yawa da ya sani, sanin ya fita daga ransa saboda shekaru. To kaf abin da yake wajibi a kansa ya kame kai ya ce zai ba da hadisi, tunda dai yana jin tsoro.
نعم.
Auli aman koko dan makanta, yana jin tsoron kada ya zama wani abin ya faɗa ba daidai ba, to kaf abin da yake wajibi a kansa ya kame. Warra a fi koko dan wani rauni da ya afku gare shi, ko da shekarun ba su kai ba, amma kuma sai Allah ya gaba shi da wata larura wadda ta zawo yake fama da raunin fahimta, kamar yadda so da yawa a yanzu cutoci na zamani sukan haddasa irin haka, wasu bangarori daga cikinsu sukan haddasa haka. To
ومن أتى حديث
wanda duk ya zo wajen ka kai malamin hadisi, yana buƙatar karɓar hadisi daga gare ka, to hadis, lalle ne ka ba shi hadisi. Wanda duk ya zo wajen ka, ka ba shi hadisi.
ولو لم تنسلم نيته.
Ko da niyyarsa ba ta kyautu ba, ko da bai zo da kyakkyawan niyya ba, ko da ɗan rigima ne ya zo, to dai ka ba shi, sai kai masa maganin rigima ta su ko to.
فإنها سوف تتحي.
Domin nan gaba ba makawa za ta gyaru.
نعم.
Ba makawa sai ta gyaru.
نعم.
Shi yasa za a ga kamar sai da Abdullahi ibn Abbasin, a Nafi ibn al-Azraqi yake zuwa ya kitse shi, kai masa tambayoyi, tambayoyin ma da rashin kunya a ciki, amma kuma tare da haka yake amsa masa, yake tsayawa ya amsa masa. To da Nafi ibn al-Azraqi wato yana cikin manyan hawarijawa wanda suke ganin cewa duk musulmi ma ai sun kafirta.
نعم.
To
فقد روينا عن كبار الجلاء
hakika mun ruwaito daga manyan-manyan malamai
أبا علينا العلم إلا لله.
cewa ilimi ya ki gare mu sai ko mu neme shi dan Allah. Akwai da yawa wanda suka fada neman ilimin ba wai dan Allah ba, a'a, dan wata manufa, amma a ƙarshe ilimin sai ya sa dole suka mai da niyyar tasu ta koma dan Allah.
نعم.
Shi ne kamar yadda Gazali yake faɗa. Gazali kaga shi ma neman iliminsa ai dan wata buƙata ce. Da ubansu zai mutu da ‘yan kuɗinsa, ya kira wani abokinsa: "Ga ‘ya'yana guda biyu, da Allah ka kula da su, so nake su iya rubutu. Ni ba abin da nake sha'awa irin su iya rubutu, ga kuɗin ka ringa kashe musu." Shi wanda aka naɗa yana kashewa, kuɗi suka ƙare. Shi ko ba shi ne da shi ba, ya fara ƙoƙari akan da ya taimaka musu, abu ya gagara. Sai to bayan da zan yi da ku, sai dai in kai ku makarantun nan irin wanda suke karɓa almajirai su zauna a ciki, ko ba komai fa samu abinci. Shi yasa su zuwan su makarantun don su samu abinci ne, amma kuma a ƙarshe aka yi gaggan malamai, aka yi